Muna bayani kan yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ƙasƙantar da ‘yan wuta a cikin suratul Safat, wanda mun bayanin ‘yan wuta za a kora su ne zuwa ga mummunan masaukinsu. Sun ɗauki hanya suna tafiya, sai a ce a dakata da su, akwai tambayar da ake so a yi musu. Wasu suna zaton cewa wani sauƙi ne za a yi da kuma wani rangwame, sai a ce musu malakum la tanasarun, me ya same ku da yanzu ba ku taimakon juna? Can duniya idan cuta za ta samu ɗaya daga cikin ku, kuna tsaye ku tunkuɗe mishi ita. To yanzu me yasa ba za ku taimaki junanku ba? Ko kuma idan akwai wani daga waje wanda yake iya taimakon ku, ya zo taimake ku. Ga baki dai sai su miƙa wuya su yi saranda: ya Allah, mun yi laifi, hukuncin da kai muna na adalci ne, ba mu cancanci komai ba sai wannan masaukin wanda kasa a kai mu zuwa gare shi. To ana haka sai ɓangaren su ya juyo zuwa ga ɓangare suna ta zargin juna. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun. Wannan yana cewa wallahi wane ku ne kuka halakar da mu, duka wani aiki na ɓarna da muke aikatawa ku kuka tsaye kuka ɗaure mishi gindi har muka samu kanmu a cikin shi. Wane kai ka koya muna, wane kai ka gwada muna, wane menene, ana ta rikici tsakanin su. Qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin. Qalu bal lam takunu mu'minin. Wa ma kana lana alaykum min sultanin bal kuntum qauman taghin. To ana fa cikin wannan rikicin ne dai mala'iku za su sake gargada su zuwa wuta. To suna rikicin, wannan ya ce ku ne dalili, wance ce ku ne dalili. Sai a taru ga baki ne, sai a ga manya waɗanda su ne suka fi kowa girma a cikin ɓanna. A ce wallahi wane ku ne, ku kuka gina inda ake ɓarnan, ku kuka je kuka yanka lasin na wurin ɓanna, ku kuka yi kaza, ku kuka yi kaza, don haka laifi ya koma gare ku. Sai su ce na wa ma kana lana alaikum min sultani, ai ba mu da wani iko a kanku, ba zuwa muka cikin gidajen ku muka fitar da ku da ƙarfi muka sa ku kuka yi aikin ba, gina wuraren ɓarnar kawai muka yi, ku da kanku kuka zo don ra'ayin kanku. Bal kuntum qauman taghin, a'a kun kasance mutane masu saba ma Allah, masu ƙetare iyaka. Wannan shi yasa kuka yi da'a kuka zo wannan wurin domin ɓarna. Fa haqqa alaina qawlu rabbina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
Allah Yake cewa sai su manyan 'yan wutan su mayar da ansa su ce ba mu da wani iko na tirsasa ku yi ɓanna, ku ne kun kasance masu yin ɓannar, muna ɗaure muku gindi a duniya. Fa haka alaina qawlu rabbina, sai zancen Ubangijinmu na azaba ya tabbatu gare mu. Allah madaukakin sarki ya ce a jefa mu gaba ɗaya zuwa wuta, amma kada wani ya ce ga laifin wani, ga baki dai mu masu laifi ne. Inna la za'iqun, lalle mu masu ɗanɗanar azaba ne. La hawla wala quwwata illa billah. Fazuqu falam nazidakum illa azaba. To shine suka ce inna la za'iqun, lalle mu masu ɗanɗanar azaba ne. Kaga ashe sun shaida kuma sun tabbata yau fa babu matsira, babu kuma wanda isa ya kwato su daga abin da suka kasance a cikin shi. Fa aghwaynakum inna kunna ghawin, sai muka batar da ku domin mu ma mun kasance batacci. Ai abin da yasa kuka bace, kalmar azabar Allah ta tabbatu gare mu tun ran da ya halicce mu, ya halicce mu yan wuta ga baki ɗaya. Don haka muka samu dama muka batar da ku, dama mu batacce ne. La hawla wala quwwata illa billah. Fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikun, kuma su a wannan yinin cikin azaba mushtarikuna masu tarayya ne. Za a ga masu gabaki ɗaya a jefa su a cikin azaba. A suratu Saba'i aya ta 31, Allah madaukakin sarki ke cewa walau tara izi zalimuna.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce lautara, ya kai mumini mai ƙauna Allah, da ka ga azzalumai mawqufuna inda rabbihim, suna waɗanda aka tsayar a gaban ubangijinsu, yarji'u ba'aduhum ila ba'dil qawl, ɓangaren sai na mayan ma ɓangare zance. A da duniya kansu ɗaya, amma a kiyama lokacin da suka hangi sakamakon mummunan aikin da suka aikata, to yanzu al'amarinsu ya rabu, sai su riƙa mai san juna da zance. Waɗannan ƙananan waɗanda aka raunana, waɗanda ƙarshenta dai ko a duniyar ba wata rumuwa suka sha ba, sai su ci ga manyansu, wallahi ba don ku ba lakunna muminin, da mun kasance muminai. Ku kuka tare muna hanya, kuka hana muna kasancewa muminai. Gabaki ne dai Allah madaukakin sarki ce to da su ƙananan da manyan dai a yi da su cikin wuta. To idan an je da su cikin wutan fa, su ko ƙananan za su yi addu'a, za su ce rabbana inna tabi'ina sadatana wa kubara.
ربنا إننا تبع ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Wannan ita ce ranar da ƙanana za su la'anci manya, tun da ku su bi Allah ba. Za su ce rabbana, ya Ubangijinmu, inna adana sadatana wa kubara'ana, lalle mu mun yi da'a, mun yi biyayya ga manyanmu da kuma shugabanninmu.
Fa'adalluna sabil, sai suka batar da mu hanya. Don haka ya Allah, laifinsu ya fi namu yawa. Don haka rabbana atihim da'ifaini min al'azab. Ya Allah, ka ba su linki biyu na azaba, wal anhum la'anan kabira. Sa'annan ka la'ane su la'ana wadda take mai girma. To a lokaci idan an jefa su cikin wutar, tunda su manyan su suka yi sanadiyar ɓacewar ƙananan, to babu shakka sun cancanci azaba, azaba wadda take mai raɗaɗi. Amru ɗan Shu'aib ya zo daga hadisi daga baban shi daga kuma kakan shi, Allah Maɗaukakin sarki ya kara mishi yadda. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a cikin wutar za a tara manya-manyan mutakabbiru waɗanda a nan duniya su ne manya a fagen barna. Za a tara su wuri ɗaya, sai a mayar da su ƙasƙantacci, mafi ƙasƙancin abin da yake da ƙasƙanci. Sa'annan za a sayar da su daga zufa na ‘yan wuta wanda yake mai zarni, sa'annan mai wari, ga kuma dauɗa, ga dukkanin nau'i na azaba a ciki. Fayusaquna ila sijnin fi jahannama. Daga nan sai a gargada su zuwa wata kurkuku wadda take cikin wutar jahannama. Mu duba mu ga yadda gidan yari kurkuku yake ko na duniya. To balle ita wutar jahannama, ita ma akwai kurkuku inda ake sanya masu laifinta. To sai a gargada su zuwa wannan wuri. Yusamma Bulus. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sunan wannan kurkukun ana kiran shi Bulus. Can da baki za a tara su. La hawla wala quwwata illa billah. Za a riƙa shayar da su kuma daga ruwan ƙuraje da kuma gyankuna na ‘yan wuta. Ga su an dafa su da kuwa ta wutar jahannama. Super boiled ones. Haka za a riƙa kurɓa musu su, mutum yana kurɓawa makoshin shi yana tatsewa. A wani hadisin ma Annabi ya karanta da za a zo da guga ɗaya ta ire-ire waɗannan ruwan daidai saman duniya, to da duk abin da yake cikin duniya ga baki ɗaya ya ruɓe. Wannan hadisi ne hasanun da gairi. To mu dubi irin wannan. Sa'an nan sauran 'yan wuta ga baki ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarin yadda za a aikata da su, domin su ma ba su cancanci a ƙyale su ba ko? Za a canza musu halittu domin su ji daɗin ɗanɗanar azaba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna gilaza jildil kafiri, lallai kaurin fatar kafiri, 42 zira'a, zira'i 42 ne. Za a mayar da kaurin fatar kafiri a cikin wuta ta koma zira'i daidai har zira'i 42. La haula wala quwwata illa billah. Mun san fata ita ce take ɗanɗanar zafi ko? A kimiyyar zamani an tabbatar da cewa fata ita take ɗanɗanar zafi. Da za a tuɓe fata a sa wuta, sauran jikin ba zai ji zafi ba. Ga jikin fata ne ake da abin da ake kira thermoreceptors ko kuma hot receptors, waɗanda su suke karɓar zafi su kai shi zuwa ga ƙwaƙwalwa.
Fatan mu. Sannan mu dubi yadda muke jin zafi idan mun taɓa abu mai zafi. To mu dubi zafin wutar jahannama, rana ga tana fa cikin wutar jahannama za a jefa ta a kona. To mu dubi zafin rana, ita kanta za a kona ta cikin wutar. Sannan mu dubi ita wutar kanta, ɓangaren ta yana cin ɓangare fa. Kuka take kai ma Allah tana ya rabbi akala ba'adi ba'ada, ɓangare na ya cinye ɓangare. Amma tare da haka za a girmo da fata su ta kai zira'i 42 domin su ji daɗin ɗanɗanar azaba. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna dirsahu mislu Uhud. Kuma hauren shi wannan kowanne ɗaya ya girman dutsen Uhud. Wallahi dutsen Uhud da ka zagayo shi gwamma ka ɗauki mota ka je daga nan zuwa Mafara. Domin ko mota sabuwa mai gudu bisa Dunlop idan za ta zagayar dutsen Uhud za ta yi gudun awa ɗaya ne kafin ta samu ta zagayo shi. Mu dubi girman dutsen. A Najeriya gabaki ɗaya babu dutse irin dutsen Uhud. To hauren ɗan wuta ya girman dutsen Uhud. Wa inna majlisahu min jahannama kama baina Makka wal Madina. Sa'annan wurin zaman shi a cikin wutar ya kai daga nan, daga garin Makka zuwa garin Madina. Bi ma'ana inda zai zauna ya wuce daga nan zuwa Kano. Shi kadai aka yi tanadin wannan wurin, an girmama jikin shi zai cika wurin haka. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 2851. Sa'an Imamu Tirmidhi ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi mai lamba 2577. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa 'yan wuta sai an ƙara musu ƙiran jiki sun kai irin wannan girman, sa'an nan ne za a jefa su a cikin wuta. Domin ko irin wannan fatar tamu ba za ta iya ɗanɗanar irin azabar da take cikin wutar jahannama ba. La hawla wala quwwata illa billah. Don haka yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kyautatar da ayyukanmu. Mu karanci Alƙur'ani mai girma, sa'an nan mu karanci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu yi aiki da su bakin gwargwadon ikonmu. Sa'annan mu roƙi Allah gafara ga duk abin da ya kuce mana. Amma wallahi babu taɓaɓɓen taɓaɓɓi irin wanda ya zaɓi rayuwar duniya, rayuwar lahira ta zo mishi alhali bai shirya ba. Fa idza ja'at at-tammatul kubra yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizat al-jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Allah madaukakin sarki ya kire ta uwar musibu mafi dace. Uwar musibu mafi girma ita ce kiyama, a qammatul kubra. Yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a. A ranar da mutum yake tuna duk abin da aikata daga shigowar shi duniya har zuwa mutuwar shi a wannan yinin zai tuna, ba zai manta da komai ba. Wa burrizatil jahimu liman yara, sa'an nan za a bayyanar da wutar jahim ga duk wanda yake ganin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin yadda za a yi ma wutar jahim. Yace yu'ta bi jahannama yawma izin laha 70,000 zimamin. Za a zo da Wutan ta jahannama tana da linzami 70,000, ma'a kulli zimamin 70,000 malikin, tare da kowane linzami kuma akwai mala'iki 70,000 ya juruna a suna jinye da ita. Wannan shine hadisi na 2842 a Sahihu Muslim. Za a zo da wutan jahannama, mala'iki biliyan 4 da miliyan 900 suna janye da ita. Ana isowa da ita farfajiyar kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce takhruju unuqun minan nar yawmal qiyama, sai wasu wuyoyi su fito daga wutar a yinin kiyama. Mun san wuya ko? Wuyoyi kamar wuya raƙuma haka za ta fidda wuyoyi. Laha aina ne tubsira, tana da idanuwa waɗanda suna gani. Wallahi babu abin da ya munin fuska irin ta wutan jahannama. Ga jajayen idanu, wuta na fita, wanda duk ya yi ido biyu da ya halaka. Wa uzunani tasma'an, tana da kuma kunnuwa waɗanda tana sauraren zance da su. Wa lisanun yantiqu, sa'an nan da harshe wanda yake yana magana. Tana cewa inni wukiltu bi thalathatin, ni fa an wakiltar da ni ne, an yi tattali na ne domin nau'in mutane uku. Bi kulli jabbarin anidin, na farko shine dukkanin wani kangarare mai tsaurin kai, wanda idan aka ce mishi ƙala Allah ko kuma ƙala Rasulullah, sa'an yake ƙara rashin imani. Suna ke kira 'yan bana bakwai ko waɗanda daga duniya sai Kaduna. Wa bi kulli man da ama Allah ilahan akhar, na biyu da kuma wanda yake kira wani abin bauta na daban tare da Allah. Wa bil musawwirin, da waɗanda suke surantar da surorin mutane. Waɗannan guda uku ga baki ɗaya wutar za ta riƙe kiransu ɗaya bayan ɗaya yadda ake kira rajista a makaranta. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sahratal azima la tulqa min shafiri jahannama. Wani mulmulan dutse mai girma za a jefa shi daga bakin gaɓar wutar jahannama. Fata hawi fiha 70 aman, ya riƙa gangarawa cikin wutar jahannama shekaru ɗaya har shekaru 70. Wa ma tubdi ila qirariha, amma bai kai ila qarariha zuwa ƙasar da ba. Domin wutar jahannama ita rami ce. To za a ɗauki mulmulan dutse mai girma irin wannan dutsen da ake zuwa kallo, kamar dutsen fitar bashi haka ko? To a ɗibi irin shi a cicciɓa a jefa cikin wuta. Zai yi shekaru 70 amma bai cimma ƙasar ta ba. La haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah na rufe baki sai Al-Faruq Umar bin Khattab ya riƙa cewa asiru zikran nar. Yan uwa musulmi, ku yawaita tunawa da wuta. Fa inna haraha shadidun, domin ku wallahi zafin ta mai yawa ne. Wa inna qa'raha ba'idun, sa'annan zurfinta ramin ta mai zurfi ne. Wa inna maqa'idaha hadidun, sa'annan mazaunan yadda fa ƙarfe ne. Ya subhanallah. Haka yan wuta za su ci gaba da zama cikin wutan cikin nau'i daban-daban na azaba. Ana zaune haka zuwa wani lokaci ‘yan wuta za su riƙa harguwa suna kuka, sai wasu mala'iku su ɗauki labari su ce ya Allah, ga bayan ka ce a cikin wuta suna kuka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a tambaye su me suke ma kuka a ciki.
Ce ya Allah, muna kuka ne saboda girman azabarka, sa'annan muna fata ne zuwa ga rahamarka, domin kai Allah mai tausayin bayi ne. Mala'iku su mai ma Allah da wannan saƙon. Sai Allah ya ce ku tambaye su, to me suke so a aikata musu? Sai su ce ya Allah, muna neman a yi muna rangwame, ka sanya mu cikin rahama, domin ko ya Allah ba za ka me za ka samu game da yi muna azaba? In ka yi muna azaba bayan ka muke, in ka yi muna rahama bayan ka muke, kai ko mai yawa rahama ne. Sai mala'iku su ce babu shakka ga alama kun kusan cimma burin. Mala'iku su je wajen kai sako zuwa ga Allah. Suna can sai a ga wani irin hadari ya kunsu a cikin wuta. Sai wuta su riƙa murna, za a yi musu ruwa ne domin su samu sassauci. Suna hangen cewa yanzu da an yi ruwan to za a cire su daga wannan azabar. Mala'ikun na dawowa sai su ce mun faɗa ma Allah, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ga saƙon da ya bayar. Abin da ya ce a faɗa muku fazuqu falan nazidakum illa azaba. Ku ɗanɗana, babu abin da za mu ƙara muku face azaba. Sai a gwabci da ruwa. Wallahi ruwa ne za a gwabcewa da su na narkakkar darma. Ga macizai nau'i daban-daban a ciki, ga kunami da dukkan wani nau'i na azaba. Sai wuta su waye gari suna jan azabar da suke ciki yau, wanda suke ciki jiya ashe ma kamar wasa ce idan aka misalta da irin wannan. Shine malaman tafsir suka ce yana daga cikin mafi girman ayoyi wurin bayanin azaba wannan ayar fazuqu falam nazidakum illa azaba. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Haka yan wuta za su kasance a cikin wutar tsawon lokaci, wanda daga baya waɗanda suka yi imani, waɗanda ba kafurai ba, waɗanda aka jefa a cikin wuta, to za a fara samun su, a riƙa ciro su a hankali a hankali, har sai ya kasance kafurai kaɗai za su rage a cikin wuta. Wannan shine nau'in ceto na biyu. Imamun Nawawi ya ce Allah ka tsare mu daga irin wannan ceton. Ya Allah ka sa kada annabi ya muna irin wannan ceton. Banci annabi ya kammala nashi, sa'annan sai a sanya manya-manyan mutanen kirki a salihun a ce kuma ku je ku samu. Su ma kansu ba su iya tsamo kowa sai wanda Allah ya yarda. Za a yi musu alamu cewa da wani da wani da wani masu irin tambarin alama kaza su da ku. To gama cirowa a yi a riƙa ba 'yan aljanna dama suna ta ciro mutane. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle wani mutum daga cikin al'umma ta zai tsamo mutane a cikin wuta waɗanda sun fi ƙabilan mudar yawa. Idan an kammala ciro su cikin wuta da baki ɗaya, za a yi musu wani nasu ɓangare a cikin aljanna, wanda ya aljanna za su riƙa kiransu da suna jahannamiyuna, wato waɗanda suka yi zama a jahannama a can da. Suna da wani kwatas na mazauna jahannama. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To haka za su zauna a cikin irin wannan azabar su kuma kafurai. A kullum safe azaba ƙaruwa take yi. A kullum safe sai an fitar musu wani nau'i na azaba wanda ba su sani ba. Fala Saqahu ahad. Allah madaukakin sarki ce wani ɗan adam ko wani ko wata halitta ba ta taɓa yin ɗauri irin ɗauri na Ubangiji ba. Duk wanda ya kai ka kurkuku ba bakin shi ne ƙarshe ya kashe ka ko? To su a cikin wutar la ya mutu na fiha wa la Yahya. Ba su mutuwa balle su huta, wala Yahya ko ba su rayuwar jin daɗi. A rayuwarsu ko shi bainal mauti wal hayati. Haka za su dawwama a cikin wutar. Babu lokacin fita, har abada suna nan cikin wutar. La hawla wala quwwata illa billah. Don haka yan uwa musulmi, mu kiyaye yinin kiyama. Yini ne wanda duk da mala'iku fa wallahi sai dai su yi dubi zuwa ga ikon Allah. Mala'ika Jibril gashi wannan yinin bai da ikon ko taka kafa shi a gaba, bai da ikon ya matsa da ba sai yadda Allah ya ce. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Rana ce wadda arruh, mala'ika Jibril, wal mala'ika da kuma sauran mala'iku za su tsayi saffan, suna sahu-sahu, la yatakallamuna illa man azina lahu Rahman. Ba wanda yake da incin yin magana cikin su sai wanda Allah ya ba izini. Idan ma ba su izinin, wa qala sawaba, za su faɗi gaskiya kamar yadda daman can da gaskiyan suke faɗi. Zalika yawmul haq, wannan shine yini na gaskiya, ba yinin duniya na ƙarya da rudu ba. Wa man sha'a attakhadha ila rabbihi ma'aba. Wanda ya so a na rayuwar duniya sai ya nemi mazauni a wajen Ubangiji shi, ya aiki na gari ya samu mazauni na gari a wajen Ubangiji shi. Inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. La hawla wa la quwwata illa billah. Inna anzarnakum azaban qariba, lalle ne muku gargaɗi na wata azaba wadda take makusanciya. Domin duk yadda ka rayu a duniya ba za ka shekara 1000 ba. Hasali ma idan cikin wannan al'umma kake, annabi na cewa a amaru ummati 60 aw 70, shekarun al'umma ta 60 ne ko 70. Ƴan ƙalilan ne cikin su suke zarce irin wannan adadin na shekaru. To ko da za ka shekara 100, kwanaki nawa ne? A ƙididdiga kwanaki 36,000 ne su ne shekara 100. To shekaru 100 za su ƙare, guda 100 nawa aka yi a can baya? To haka za a ce ma 100 da su ƙare. Kana zaune mala'ikun mutuwa su zo maka, su ɗibi rayuwarka, wannan zai garka, suna fisgar rayuwa da ƙarfi, zafin da wata rayuwa ba ta taɓa ji ba. Sai dai akwai formula wadda annabi ya karantar da mu wadda ke sanya mala'iku idan suka zo ɗaukar ran mutum ya ji ana ɗiban shi yadda kasan ana bashi wanda yi azumi ya kammala, ana bashi wani ɗan jus mai sanyi haka yana sha. Ko da yaka ankara a ce an gama shi an wuce da rayuwa. Sai mun zo bayanin ya aljanna insha Allah za mu yi wannan bayani. Rana ce ko da mutum zai duba ayyukan da ya aikata, za a suranta maka su kana kallon su. Duk wani mummunan aikin da ka aikata za a suranta shi da mummunar sura, gwargwadon munin shi gwargwadon munin sura.
Ya laita ni kuntu turaba. Sai kafiri ya ce ya kai tuna ina ma a ce na kasance turɗa. Wallahi ya fi so ya zamo turɗa bisa ga abin da yake fuskanta na azaba a wannan yinin. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rukuma hazihi allati tuqiduna, wutar ku wannan da kuke hurawa juz'un wahidun min 70 juz'an min harri jahannam, yanki ɗaya ne daga cikin yanki 70 na zafin jahannama. La hawla wala quwwata illa billah. Sahabbai suka ce ya rasulullahi, wallahi ko wannan wutar ta mu ta duniya aka ce za a jefa ka ciki ka zauna ta isa ma azaba. Ku dubi ran layya a ɗauke ka a jefa ka cikin manyan itacen nan. Annabi ya ce to ai cewa ne ma ta zarci 1 bisa 70 ko? Ya ce to in ƙara muku fa inna ha fuddila bi tis'atin wa tis'ina juz'a, ta wuce ma 1 bisa 99. Ku duba ku gani. Cike da kuma za a ƙara mafatar ɗan adam kauri, sa'an nan ba a bar shi da wutan ba, abincin da yake ci ƙaya ce wannan da raƙuma suke ci. To ita ma wannan ƙayar kamar yadda Imamul Mufassirin ya fassara ya ce ƙaya ce ta ƙarfe, wanda idan ya tamna tsininta guda zai fito ƙarƙashin haɓar shi, tsini guda kuma zai fito ta saman madigashi. Haka zai riƙa. Sa'an ana ɗiba ruwan ƙurji waɗanda idan aka kawo gugar su ɗaya a saman duniya, duniya da abin da yake cikinta za su rufe. Idan suna buƙatar ‘ya'yan marmari ba, ‘yan aljanna kusa ce ko kuku halaniya ko ‘ya'yan itacen marmari na aljanna makusanta ne. To su idan suna buƙatar ‘ya'yan itacen marmari, Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna shajaratu zaqqum ko?
إنها شجرة الزقوم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a'a, innaha shajaratu zaqqum, lallai ‘ya'yan itacen marmarin su itaciyar wata mummunar itaciya ce da ake kira zaqqum, wadda kowace itaciya ruwa ake ban ruwanta da su ko? To ita wannan itaciyar da wuta ake ban ruwanta. Al'uha ka annahu ru'usu shayatin, ɗanta guda idan ka fitar ka katso shi to haka yake daidai da siffar kan shi da mun san Iblis, to yanda kan Iblis yake haka kan wannan itaciyar yake. Magana take yi, idan ya tamna nan tana mishi magana, tana zage shi, tana faɗin ka ci ni da baƙin ciki, ya kai ɗan baƙin ciki. Ɗan wuta na kawar da kai, mala'iku na tursasa shi ya ci. Fa innahum la'akiluna hako eh la'akiluna minha fa mali'una min al-butun, za su ci daga gare ta dole. Sa'annan sai sun cika cikunansu. Sa'annan suna da wani abin haɗi, tunda a nan duniya idan za ka ɗan ka samu ɗan burodi haka sai ka haɗa shi da ɗan abin sha ko? To su ma suna da wani ɗan abin haɗi wanda ake haɗa wannan itacen zakum da shi. Menene abin haɗin? Allah maɗaukin sarki ce min hamimin, na ruwan zafi ne. Wasu ruwa ne super Oyin juwata a cikin wutar jahannama, wanda idan ya ɗauka akushi ya zo kan shi zai zuba, sai fata fuska shi gaba ta zube a ciki. Haka za a tirsasa su, yana shan ruwan yana kuma tamna wannan itaciyar tana zage shi, ga ɗaci, ga ƙalci, ga komai cikin itaciyar. Sa'annan a can ɓangaren ga macizai suna nasu aiki. Annabi ya siffanta wani maciji wanda idan ya saro bai fasa ne ka ba, ya sari nan kana shekara 70 tsakaninka da inda ya sara, amma sai ka ji zafin dafe shi. To ga ire-iren waɗannan macizan. Akwai wani maciji mai sanko da annabi ya ce akwai cikin wutan jahannama. Wani mugun maciji ne mai kora, yana da wasu ɗigagga na dafi. Shi kuma manyan masu kuɗi ya kai mata da shi. Wallahi ba ni na faɗi ba, annabi ya faɗi. Za a naɗe shi ga wuyansu, ya daga kai yana saran kansu, yana ana maluka wa ana kanzuka, ana maluka wa ana kanzuka, ni ne dukiyarka kuma ni ne taskar. Sai dai na ambaci masu kuɗi kuma na ji an kabbara ko? To akwai na talakawa, akwai har na malamai. Muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga wutan jahannama da duk abin da ya shafi ta, ya ba mu hisabi mai sauƙi, mu samu aljanna cikin sauƙi tare da rahama. A aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki ce inna kazalika naf'alu bil mujrimin.
إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Allah Maɗaukakin sarki ce inna kazalika naf'alu bil mujrimin. Kuma lalle mu kamar haka muke aikata wa mujrimai, mu sanya su a cikin wuta, mu ƙona su, mai musu azaba wadda wani rai bai taɓa tunanin irin wannan azabar ba. Kuma innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Dan me ake musu irin wannan azaba? Saboda idan aka ce musu ku ce la ilaha illallah, idza qila lahum la ilaha illallah, aka ce musu la ilaha illallah, yastakbirun, sai su riƙa girman kai. La ilaha illallah ba aiki ba, ba zance kawai ba ne ko? Tana ɗauke da aiki. Idan aka zo wajen aikin la ilaha illallah ba su zuwa, wasu ma faɗa suke ƙoƙari su yi da aiki. Wasu kuma idan aikin la ilaha illallah ya tashi sai su koma a cikin gida su yi kwance su yi da bacci. To da masu faɗan da waɗanda ba su shiga a yi da su duka ga yanda Allah Maɗaukakin sarki zai yi da su. Don haka lalle ne duk wanda aikin Allah ya tashi, in dai yana son ya samu rahamar Allah, to ya fito a tare da shi. Wanda bai fito ba kuma ya shirya, zai gama rayuwar shi ta duniya. Idan dukiya gare shi zai mutu ya bar dukiyar ga magada, ya bar ma 'ya'ya, ya bar ma mata. Matarka da kake bugun gaba da ita, abin takaici, bayan ka mutu da 'yan watanni kaɗan sai wani namiji ya aure ta. Ɗa'ar da take maka da duk abin da take faranta maka rai da shi, ta riga ta manta da kai, sai ta koma shi take yi yau.
Tashar kai kuma kana can a cikin kabari. Azaba ta soma tun a cikin kabari. Gabanin a yi a miƙe yinin kiyama ka ga babbar azaba. Wanda kafirai za su ce, man ba'athana min marqadina hadha. Wa ya tayar da mu daga makwancin mu wannan wurin baccin mu? A ganin azabar kiyama da sa suke ganin ta cikin kabari kamar bacci ce. To mujrimai idan an ce musu su ce la ilaha illallah sai su riƙa girman kai. Wa yaquluna a inna la tariku alihatina.
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. إنكم لذائق العذاب الأليم. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون. إلا عباد الله المخلصين.
La hawla wala quwwata illa billah. Mujrimai a lokacin da ake musu wa'azi, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye kanku daga azabar shi, sai su riƙa girman kai. Wa yaquluna a inna la tariku alihatina, sai su riƙa cewa eh, ashe zai yiwu mu bar iyayen gijin mu da sha'irin majnun ga wani mawaki kuma mahaukaci. Ya nuna bizalika annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu na nufin annabi sallallahu alaihi wasallam shine mawaƙin kuma shine mahaukaci. Wa qalu ya ayyuhal ladzina zila.
وقالوا يا أيها الذي نزل إليه، وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Haka suka riƙa cewa ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikru, ya kai wannan annabin da aka saukar ma ambato, aka saukar ma alqur'ani, innaka lamajnun, lalle kai mahaukaci ne. Kada ku yi mamakin waɗancan sun ce ma annabawa, su kuma na yau malamai suke ce ma haka ko? Li'anna ulama'a warasatul anbiya. Domin ku malamai magada annabawa ne, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Don haka wani ya waye gari bai son ya gama malami ko wani ustaz da ya to ga su can yanzu da sun zo kana jin sun ce masallaci. Akwai wanda da an gan shi sai kaga an fara yanzu kiran sallah zai je yayi. Ba a daɗe fa da gama azahar ba, amma ka ji shi yanzu zai la'asar. Da shago ya tsare aka zo wajen ciniki, wannan ya zo ya sayi kaya, aka yi daɗe wadda aka yi tsakanin azahar zuwa la'asar, da ya dafa kai yana kuka ko wani bai zo ba. Amma ita sallah da ke bai san riba da ke cikinta ba, so yake idan aka yi sallah ɗaya a ba da tsawon lokaci kamin a yi ta biyu. Amma a shagon shi a yi ta zuwa ciniki kullum tun safe har dare, a yi ta gwaggoriyo. Kun ga atharul hayatar duniya kenan. Irin waɗannan sun zaɓi rayuwar duniya. ‘Yan uwa musulmi, a kiyaye. Bal ja'a bil haqqi, Allah ya mayar musu da raddi ya ce ƙarya kuke yi, ba mahaukaci ba ne, sa'an nan ba mawaki ba ne, ya zo ne da gaskiya, ya zo ne da zance daga wurin Allah. Wasaddaqal mursalin, kuma manzanni sun yi gaskiya, wasaddaqal mursalin, kuma ya gaskata manzanni. Annabi sallallahu alaihi Wasallam bai karyata wani manzo daga cikin manzanni ba. Wanda yake insha Allah ta'ala gobe zan yi ƙarin bayani kan wannan ayar, saboda muna dubin lokaci. Duk da yake mun fara karatu a makare, mutane sai a yi haƙuri. Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya kuma datar da mu da samun rabon aljanna, mako aljanna firdaus. Allah madaukakin sarki ya taimake mu a nan rayuwarmu ta duniya, ya sauƙaƙa mana abin da yake wahalar da mu, ya kuma ba mu lafiya da zaman lafiya da ci gaban addinin musulunci. Sai tambayoyi.
Da wannan tambaya yake cewa, assalamu alaikum. Alhaji mallam, don Allah ina so a yi mana ƙarin bayani game da maganar cewa wanda ya kalli mace azuminsa ya kai. Kamar mu da muke 'yan makaranta da a kullum suna cikin mata, kuma duk inda ka juya kana ganin mata, don Allah muna son ƙarin bayani.
To, wannan dai tatsuniya ce. Wanda ya kalli mace azumin shi bai kare ba. An fahimci wannan?
Da wannan tambaya ya ce, shin ko yana halatta mutum ya dinga tsayar da wasu nafiloli kamin ƙiyamun laili ko tarawih? To ni ma ban mai tambayar da yana iya zo ya ƙara bayani. Menene hukuncin sanya alƙur'ani cikakke a cikin memory ɗayan handset alhali ana shiga da ita wuce?
Hukuncin shi guda da alaramma wanda ya haddace Qur'ani kuma ya shiga yau.
Ya ce shi menene hukuncin ajiye kuɗi a waɗannan ko bankunan zamani, ko kuma ya kamata a ajiye kuɗi a ciki? Allah gafarta malami ne nake kabu kabu, wani lokaci ina cin karo da ƙabilu daban-daban. Mutum zai ce a kai shi wani wuri, ko da aka kai shi ashe coci ne zai shiga, alhali ni kuma ban sani ba. A shari'a ina da laifi?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'a an ummati al-haqq wa nisyanu wa mastukrihu alayhi. Al'umma ta an yafe musu abin da suka yi akan kuskure ko mantuwa ko kuma abin da aka tilasta su. Don haka kayi ne bisa ga kuskure baka sani ba. Duk aikin da mutum ya aikata bisa ga kuskure babu laifi gare shi. Da fatar a kiyaye.
To tambaya ta ƙarshe za mu karanta a yake ce, Allah gafarta malam, ina hukuncin wanda Allah ya hore ma aƙalla albashinsa ya fi 400,000, amma yana da wuya ya yi wata muhimmiyar sadaka ko kyauta, sai dai daga shi sai iyali ne. In an yi mai nasiha sai ya je ya sai kosai na ₦50